To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu mai sauraro, mai kallo da sauraro, barkanka da dawowa cikin shirin Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da ke tattaunawa da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara kan tarihin Dr. Mamman Shata. Wadda ba da ɓata lokaci ba, Profesa, idan bai kallo da kai ba a manta ba, mun tsaya ne akan Umaru Ɗan Duna.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma Umaru Ɗan Duna nan ka yi mana bayanin cewar ya zo Kano ne a shekara ta 1949, inda ya biyo mai gidansa Ɗan Duna.
Ɗan Duna, eh.
Ɗan Duna ba mahaifinsa ba ne.
Ba mahaifinsa ba ne.
Mahaifinsa uwa da uba kamar da kace sun rasu da daɗewa. Kakar Ɗan Duna ita ta haɗa shi da Ɗan Duna.
Jabba Mai Nono.
Jabba Mai Nono, kakar Ɗan Duna ita ta haɗa su da Ɗan Duna domin ya koya masa mota, tun da ya ce shi abin da yake ƙauna kenan a duniya.
Eh, insha Allah.
Duk da yana da alaƙa da sarauta, amma duk da haka ya ce shi babbar mota ɗaya ya biɗa ya koya.
Eh, insha Allah.
Ita kuma ta yi masa haka kuma ya taho. Wadda daga shekara 1949 da na ce 60 da ko biyu ne, sai da ka buga bayan mun gama shirin wancan sai ka ce ai shekarun sun kai 74 ne zuwa yau ne.
1949 ba?
Eh, 49 zuwa yau shekara 44. Shi kuma ya mutu bara ne ko bariya?
Bara wacce ya rasu 2021.
To kaga kenan ya mutu da yana da shekara 71 a Kano, da shekara 72 a Kano.
An haife shi Eh, a cikin Kano ba?
A Kano kawai kafin ma.
Eh, can kuma yana da 17 kafin ya zo Kano.
Yana da 17.
Kaga shekara ta 84 da yake gare shi. 84 ke gare shi.
Ai ya fi haka.
Saboda
Shekara 17 ga 72.
1932 aka haife shi.
Eh, 32.
Ya zo Kano 1949.
Haka.
Bayan yana da shekara 17.
Haka.
Daga 49, daga 1932 zuwa 2022. Kaga 90 kenan.
90. To kaga ya yi shekara, ya daɗe a duniya.
Kaga ya murgina ya wuce 84.
Ya wuce 80.
Eh, amma dai shi lokacin da na je 2019 ya ce man ya kai shekara 100.
To.
Yana daga falo. Sai mata ta Hajiya Maimuna. Ba Jamma ba.
Haka.
Ita Jamma ai ka san mutum ne magare ce, ta rasu tuntuni. Maimuna sai ta ce Kankara, sai na ce Hajiya, sai ta ce to ka dai bi shi a hankali dan yana kauce layi saboda rashin lahiya.
Allah sarki.
Ya riga ya ruɗe, ya fara sakin layi.
Girma ya yi cin masa.
Girma ya zo, a bai lahiya ne.
Ah, to.
Watan shi 4 zanna wuri ɗaya.
Wai.
Zan kuma faɗi maka abin da ya ja mai wannan rashin lahiya.
Haka.
Ta ce ka bi shi a hankali, wannan shekara 100 da ya ce ba 100 ba ne. Sai na ce amma ai ka taɓa gaya mani lokacin da muka taɓa hira da kai a Fage, inda na same ka da marice.
Haka.
Shekarun da ka gaya mana a yanzu 82 ke gare ka. Sai ta ce to ka ji daidai shekarun shi.
Shi kenan kuwa.
Eh, sai ya shiru.
Ya yadda.
Eh.
Tun daga jiki ba ƙarfi dama.
To ana zama, in na so in dan mai da kai baya, ya yi mashi waƙa Bakan Damiya Alo Alo.
Haka.
Mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. Amma ya yi ta 1966 da 65.
To.
Eh, inda yake cewa ina Umaru Ɗan Duna na Gwandu na gidan Jama mai kai mota gidan wuya. Kamar Umaru Alhaji Ɗan Duna na Gwandu mai kai mota na ita wannan mata. Eh, wa take da suna? A'a, na ita waƙin mata da ya aura 'yan Magarya.
To, ai ban sani ba.
Jamma.
Jamma.
Eh, namijin duniya, mijin Jamma mai kai mota gidan wuya. Ta hito a rediyo.
Haka.
Sai ya ɗauki kaya ana yaƙi 1967. Sai ya kai Lagos.
Haka.
Da ya kai Lagos sai aka kama waɗanda ke kai kaya 'yan arewa. Aka ce aka kai su bariki.
To.
Da aka kai su bariki aka aje motocin can gefe guda, suka zo nan yana zaune kan benci, sai Buhari shugaban ƙasa ya hito, aka shingida makeshift wuri haka na sallah. Haka ɗan wuri temporary wuri da za a shingida tabarmi.
Haka.
Sai ya ga Murtala ya zo, Buhari ya hito, wanda Murtala shine ya zama shugaban ƙasa 1975.
Haka.
Sai aka hito, sai aka yi sallah azahar, shi yana can zaune gefe bisa kan Shi Umar kan benci a matsayin wanda aka kamo.
Shi Umaru. Haka.
Da sojoji suka gama sallah sai ya ga Murtala yana gama addu'a. Sai Murtala sai ya tashi sai ya shiga cikin ofis. Kai kuma Buhari sai aka baka nan wurin kana ta addu'o'i, kana ta addu'o'i. Lokacin da aka yi sallama, assalamu alaikum, ya haka Buhari ya haka kan wannan ɓangaren nashi na hagu. Sai ya ga mota truck. Sai ya ce wa zo da wannan motar daga arewa, ga ta nan da lambar Kano.
Ta.
Sai Umar ya ce ni ne. Sai ya ce to ina zuwa. Da Buhari ya gama addu'a sai ya taso ya ce mai kai me ya kawo ka nan wurin? Sai ya ce wallahi kaddara ta kawo ni ranka. Ya ce baka san cewa in muka kama an ce a halbe ba?
To.
Halbi ake saboda yaƙi ake, an ce Duk ɗan arewa da ya ƙetare zo na wurin an ce mu kama shi mu halbe shi.
To.
Sai ce to ai ranka tun daga ka kai ɗan arewa ne kuma musulmi, shi kenan ni na sha insha Allah.
To.
Sai ce to mu shiga ciki. Aka shiga ciki, Buhari ya ruwa ya tsaki, aka rubuce rubuce, sai aka sallamai.
To.
To wannan sallama da aka yi mai, tun daga sannan suka jitu da Muhammadu Buhari. Yawa da suka shiga wurin rubuta statement sai ya ce ya sunanka? Sai ya ce Umaru Dan Duna na Gwandu. Sai ya ce a ko kai ne Shata ya mawaka?
To.
Sai ya ce ni ne.
Haka.
To amma wannan bakan damiya alo alo ba ta Umaru Dan Duna na Gwandu ba. Ita Umaru Dan Duna na Gwandu 71 ya yi ta. 1971. Shi kuma wancan haɗuwa da suka yi da Buhari 67.
Ah, eh, to ba ita bace ta.
To kaga akwai shekara 4 tsakani.
Akwai shekara 4.
To da aka gama yaƙi suna nan dai suna tattare da shi Muhammadu Buhari har ya tafi ya zama gwamnan Maiduguri 75, suna tare Da Ɗan Duna na Gwandu har suka zo ya sauka ya zama shugaban ƙasa, har ya sauka ya zo ya takarar nan da ya ta yi ta shugaban ƙasa, duka suna tattare da Buhari.
da Ɗan Duna. Au, to.
Su a nan cikin Kano su ne 'yan siyasar Buhari, suke mai kamfen. Allah ya haɗa shi da Buhari tun a wancan lokaci.
Haka.
Sai kuma gashi sai mutuwa ce ta raba su.
Sai mutuwa ta
Eh, to mu koma kan wancan lokacin da aka yi mashi waƙa. A nan cikin ƙwaryar Kano sai mutanen da Shata ya waƙa sai suka yi ta tsegumi, suka yi ta surutu, suka yi ta surutu, suka ce kai gashi kana ce ma Shata baba. Kuma duk inda Shata ke wasa a duniyan nan ta Najeriya, in dai kana a garin, ko ku haɗu Maiduguri in ka je kai kaya, ko ku haɗu Kaduna, dole sai ka kwana ka ga wasan shi.
Haka.
Kuma sai ka je ka gaishe shi, kuma sai kai mai alheri. Idan a nan cikin Kano ne kullum kana liƙe da shi.
Haka.
Kana Neja Club, kana kuke halartar majalisa tai. Daga cikin waɗanda ke ƙaunar shi a Kano ya ce babu kamar ka.
Ta.
Amma har yanzu bai maka waƙa ba, sai aka yi ta zagin Umaru.
Eh, aka ina ƙaunar.
Wannan tsegumi da aka yi ta, ana ta tsegumi, ana ta tsegumi, ana ta tsegumi, sai magana ta kai kan kunnuwan Shata.
Ah, da kyau.
Ran nan da daddare an gama wasa da daddare, sai Shata sai ya kira shi. Ya ce mashi duk maganganun da ake yi game da kai, ana maka tseguma, ana zage-zage, suna ɗuruwa cikin kunnuwa na. Ka rabu da su, radda duk na tashi yi maka waƙa, in Allah ya yarda sai waƙa ka take da ta kowa.
Ta.
Kyale su su ta surutun su, radda duk waƙa ka ta zo, in Allah ya yarda sai waƙa ka take da ta kowa.
Haka.
Sai ya cire, sai ya ce tsuguna, sai Umar ya tsuguna. Sai Shata cire hula ta ya aje ƙasa. Sai ya kawo hannun shi guda biyu, sai da sai ce Allah, idan ka halicci Shata don ya tallata mutum a duniya, ya yi waƙa ya ɗaga darajar mutum a duniya, tallata mutum, to ka bani kalmomin da zan faɗi ma wannan yaron Umaru mai mana ladabi da biyayya, mai mana kyauta, mai mana alheri, duk inda ya gani bai gajiyawa da ya ma alheri. Allah, na kawo magana Umaru wurinka, Ubangiji Allah ka bani abin da zan faɗi ma Umaru wannan yaron dan in tallata shi duniya ta san shi. Ya hiddo kuɗi miƙa mashi, ya ce ka tafi gida Umaru. Umaru ya godiya. Kuma akwai wani abu da Shata ke wanda ba kowane mawaƙi ke yin shi ba. Idan Shata zo yana wasa, Umar zai riƙa tasowa na riƙa mai fan 1, fan 2, fan 3, fan 4. Idan aka gama wasa ƙarfe 12 dare, in an tashi da wuri, ko kuma ƙarfe 3 dare ko ƙarfe 4 ko kuma da asuba, ashe Shatan na nan yana ta lura da kuɗin da Umar ke zuwa mai. Intermittently zai riƙa hitowa yana ɗaukar kuɗin yana bashi.
Allah.
Ashe yana lura. Idan ya kirgo su, In ya kirgo zai ce Umar zo.
Yana lissafawa.
Idan Umar zo, in an tashi zai ce nawa ka bani? Sai ce ranka na adadin abin da na baka fan 10 ko kuma fan 20. Sai ya kirgo, in 20 ne sai ya kirgo fan 40.
Ya ninka masa.
In 40 ne sai ya kirgo fan 80. Ya dai ninka mashi kuɗin.
Sai ya ninka.
Sai ya sa mai cikin ajiyo, yana ta a'a, ya ce a dole sai ka ansa, kai ɗana ne.
Allah
Sai ya ce tafi. Wallahi haka aka yi ta wannan rayuwa tsakanin Shata da Umaru.
Kaji na daban.
To ran nan da ya ɗauko hannuwan shi ya ɗora mai bisa kai, ya ce Ubangiji Allah ka bani basirar da zan faɗi ma wannan yaro. Sai ya ce tafi gida Umaru. To wan shekari an zo da mangariba, kawai sai ya ɗaga waƙa ta yi. Umaru ɗan sama sama haka. Umaru ɗan ɗan dona na Gwando Umaru, sai sun saso suka hisgo kalanguna. Sai suka fara jinjina kalanguna. Umaru ɗan ɗan dona na Gwandu, ko can batta ba ta ɗaukuwa ga rago, ko ya ɗauka sai ka ga ya zubas, in ya ɗauka sai ka ga ya zubas, mai ƙwazo ya ɗauke abinai. Umaru ɗan ɗan dona. Da can direbobi na yi mawaƙa, da can direba nake mawaƙa, yanzu direba zan yi mawaƙa. Umaru ɗan ɗan duna na Gwandu, Umaru ɗan ɗan duna. To haka haka ya fara ta sama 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 sama, har sai da ta kai ga yana ja yana koɗawa, yana cewa bogo ma dambaci Umaru sanda sadauki ɗan Usmanu, Umaru ɗan ɗan dona na Gwandu. 1974 yi wannan.
1974.
Amma waɗancan guntattakin Sama sama ya riƙa yin su 1971.
To.
Eh, to kaji abin da ya faru.
To, akwai wani profesa na a nan ko BUK ne?
Eh.
Na ji ya ce ai wannan waƙar ta Shata tana ɗaya daga cikin wanda ta yi fice a wajen Hausa, inda yake cewa ɗan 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 ɗin nan. To me ma'anar haka?
Ɗan ɗan Duna na Gwandu koko?
Eh.
Ɗan ɗan Duna na Gwandu?
Eh.
Umaru ɗan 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 Duna na Gwandu?
Eh.
Umaru ɗan, ai ɗan shi ne amma ba na haihuwa ba.
To.
Tunda shi ne uban shi, shi ya kawo shi Kano.
Haka.
Shi ya girka shi, ya mai aure, ya ba shi gida, ya zama ɗan ɗan Duna.
To, ɗan.
Shi ɗan Duna yake.
Haka. Au, to, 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 to.
Shi ɗan Duna ake ce mashi.
Haka, haka, haka.
Ɗan Duna.
Shi kuma, eh, na gane yanzu.
Ɗan Duna.
To, eh, matsayin ubansa.
shi kuma wannan Umaru ɗan Ɗan Duna.
Haka. To, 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 na gane.
Na Gwandu.
Na gane, na gane yanzu Hausa yadda take. To banda wannan waƙan, waƙa guda biyu ya yi masa.
Eh, da Bakandamiya da bata hito sosai ba.
Wanda bata fito sosai ba, sai kuma wancan.
Eh, sai kuma wancan.
Wanda ma ita ce kuma ta sa har shi Janar Muhammadu Buhari, wanda ya shugaban ƙasa har sau biyu.
Ya san shi. Ya ji.
Yana faɗan sunansa inda za a kamar Tuhumce shi.
Ya ce ko kai ne Umar? Eh, ya ce Ko kai ne Umar ɗan, ya ce ni ne Umar ɗan Duna.
ko kai ne. Wanda wataƙila da Shata bai masa waƙar nan ba, da ba zai san shi ba.
da ba zai Da ba zai yi wannan inkiya ba.
Ba zai wannan inkiya ba.
Eh.
To shi Umar ɗan ɗan Duna.
Naji.
A wace shekara ka ce ya mutu?
Ya rasu bara waccan.
Bara wancan.
Eh, 2020, 2021.
Haka.
Eh, kuma na je ma gaisuwa tai.
To.
Amma kuma ni 2019 kuma na je na ƙara yin interview da shi, interview ta uku. Mun daɗe muna hira.
Allahu akbar.
Wallahi mun daɗe muna hira da shi.
Idan misali, professor, idan kaman tarihi muhimmi wanda masu kallo za su zo su ji.
Duk garin da ya je sai an ɓoye shi.
Shi Umar ɗan ɗan Duna.
Umar da waƙa shi na ka 1975 da 6 da 7. Duk garin da ya sauka da mota, Umar ya gaya mana cewa wallahi sai an ɓoye shi a cikin tasha. Saboda mutane da ke zuwa kallon shi. Sai an ɓoye shi.
Sai an ɓoye shi.
Ya ce mani wata rana ya kaɗo mota shi, wata T3T. Ya kaɓo ta ya shigo cikin fage da mutane da suka biyo shi da gudu. Aka zo ana ta ga Umar nan, ga Umar nan, dole ya kaɗa kan mota ya koma.
Ya koma.
Ba arziki ya koma. Eh.
Shata ya tallata shi kuma ya karɓu.
Ya tallata shi kuma ya karɓu a duniya.
Ya karɓu.
Eh, ya ce babu abin da bai samu ba a duniya.
To.
Ya ce Arlit zuwan shi tara. Cikin hirar da na yi da shi na ce mashi, Allah shi taimake ka ranka daɗe, me ya ɓata maka rai a duniya a cikin hidimar tuƙin ka? Me ya baka mamaki, me ya baka sha'awa? Sai ce ba me ya ban mamaki ba, me ya ban dariya zaka ce?
To.
Na ce to me ya baka dariya? Ya ce abin da ya bashi dariya a duniya a hidimar shi ta tuƙin mota. Wata rana ya sauka Damagaram, ina farkon shiga gari ba ana waybill da zaka ba da ba a yi ma signing?
Haka, haka, waybill.
Ai ka san su jandarme.
Haka.
Jandarma zaka miƙa musu kaya, custom a can. To yana sauka ya fakin, sai wani sai ta ana an jera motoci.
Haka.
Ana jira a zo kan shi, sai wani ya zo sai ce wake da wannan motar? Wani jandarma. Wake da wannan? Ka ce Umaru ɗan ɗan, zai ce yawwa, alhamdulillah, dama shi nake nema.
To.
Dama an ce bai taɓa yin laifi ba.
To.
An ce bai taɓa laifi, ko ɗan tsako bai taɓa kama ba, bai taɓa taka ba. An ce shi ɗan maraƙi ne, bai laifi. A hidima ɓangaren tuƙi taka tsantsan yake, bai taɓa laifi ba. To yau sai na ci shi tara. Ya ce Umaru. Sai ce ganin, sai ce yaka. Sai ya hisgo da sai ce kayi wrong parking.
To.
Ya ce wannan kuma ba wrong parking ne ba. Kawai ƙaƙale ne ya mai. Ya ce to wannan Alhaji Ali Kankara shine kawai abin da ya bani dariya ma ni a duniya.
Eh, ba ma haushi ba ne wannan.
Ya ce kuma abin da ya bashi al'ajabi. Idan ka wuce Agadas ka kama hanyar Arlit.
Haka.
Can cikin Sahara babu gari gaba ba gari baya. Wasu bareyi na nan bisa kan 'yan tsaunuka suna yawo, zaka ga suna kiwo bulbul da su. Tunkiyar Kano bata kai su kiba ba.
Iya?
Tunkiyar da zaka kiwata a cikin birnin Kano bata kai waɗancan kiba ba, amma kuma wurin Sahara ne.
To.
Ba inda suke, ba inda ganye yake, ba inda ruwa yake.
To me ya kawo haka?
Sai na ce mashi to ni a matsayina na wanda na karanta geography. Da ya ce da sun ji ƙarar mota sai su keta da gudu su ciki, su can arewa da gudu.
Haka.
Sai na ce to inda suke nufa akwai ruwa a wurin wanda ake kira oasis, wato kogi ne wanda ke hitowa cikin Sahara.
Na'am, ikon Allah.
Ancient kogi ne irin na da.
Ana samu.
Wanda ke hitowa cikin Sahara ana samun shi. Na ce to su nan suke rayuwa, nan suke cin abinci, kuma nan cikin kogin kuma akwai abubuwan da suke ci.
Dole.
Ya ce to shi abin da ya bashi al'ajabi a duniya, wannan bareyi ta ƙaƙa suke rayuwa a nan ciki.
Gaskiya ga Sahara ba bishiya, ba ciyayi, ba ruwa.
Ba ruwa, ba abinci.
Amma ga su bulbul sun Tinkiyar da ke gida.
Amma ga su bulbul kuma.
To Professor, ina ga dole a shi Umar ɗan ɗan Dunan za mu tsaya.
To.
Yau kan ba dan shi Rijau ya tare mu ba ne.
Yau na ji, na ji.
Sai dan na ji ana ta kiran sallah. Muka je muka yi sallah.
To.
Sai mu dawo. Sai mu ɗora. In ya so, mai kallo sai ya bibiye mu a shiri na gaba, sai mu ɗora shi a shiri na gaba.
Eh, in Allah ya yarda.
A dai kan wannan channel namu na Bakoji TV, Wadda kullum muke cewa al'umma su yi subscribing, sannan kuma su tura ma 'yan uwa domin dai su ji wannan al'ada ce za mu ce kenan.
Eh, al'ada Al'ada ta Malam Bahaushe ba?
Hausa. Ta Malam Bahaushe.
Eh, madubin duba al'adar Malam Bahaushe.
Madubin dubin al'adar Malam Bahaushe.
Malam Bahaushe.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kawai ga kaga wane ne kai, daga ina ka hito, kuma ina ka nufa.
Menene tsare-tsaren ka da al'adun?
Eh, daga ina kuma za ka.
Ina kuma zaka. Muna godiya Professor Ali.
Eh, insha Allah. Eh, to na gode ƙwarai da gaske.
Mai kallo da sauraro, yanzu kamar saboda lokacin sallan yayi, kamar yadda na ce dole za mu tsaya a nan, sai kuma mun dawo insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shi babban bakon namu Professor Ali Ibrahim Kankara a Rijau, ni Abdullahi Bakoji a dole shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shirin na gaba in mai duka ya kai mu. Bisala.